أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma ba masu bani daɗin ma yau ko? Yau nawa ga watan Arabiya? Eh? 14 ga watan Shawwal ko? Eh? 13. Ta mu bashi shakkar rawi. Kowa yana da gaskiya. Eh, ƙwarai da gaskiya. Eh? Haka ne ko? Muna da azumi kashi uku. Don haka mun bar shi, kowa yana da gaskiya. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 4 shekara ta 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma muna nan a suratul Jasiyati ne ko? Aya ta 23, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله؟
Na'am. Ya ce mana malam.
أفلا تذكرون.
Kafin mu ci gaba da karatu, akwai Malam Usman Alabo namu na nan mai zama a nan. Bai da lafiya, yana asibiti can unguwar Mu'azu, wani asibiti da yake bayan firamare ɗin nan. To Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Ko Al'amin suna asibitin ko ya ne ne? To Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Sannan kuma ranar Asabar an ɗaura wa ‘yar wajen Alramma Malam Abubakar wannan aure, an kai ta ɗakinta. Muna fata Allah ya zauna da su lafiya ita da mijin. Allah ya kore musu abin da za su ci su sha ba tare da cikin wahala ba. Uban kuma Allah ya mai da mishi duk abin da ya kashe, albarka Alƙur'ani. Allah ya mana jagora duniya da lahira. To tafsirin Qur'ani mai girma muna nan dai a cikin suratul Jasiyati. Allah ya ce, a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari wanda ya riƙe zuciyarsa ita ce abun bautansa. A shi ba abun da Allah ta sai abun da zuciyarsa take so shine abun bautansa, shine Allahnsa. Allah ya ce wa adallahu Allah, Allah ya ɓadda shi ala ilmin, a bisa sani, ‘yan uwa musulmi, Allah ya ɓadda shi a bisa sani. Wa khatama, Allah ya yi rufi ala sam'ihi, akan jinsa, kunninsa baya jin Alqur'ani. Wa qalbihi, Allah ya yi rufi akan zuciyarsa, zuciyarsa ba ta fahimtar Alqur'ani. Kai wa ja'ala ala basarihi gishawatan, Allah ya kawo wani rufi, wani shamaki, ya rufe idanunsa, bai iya kallon Alqur'ani balle ya karanta, balle ya imani da shi. Allah ya ce irin wannan mutum, faman yahdihi, wato wa zai iya shiryar da shi min ba'dillahi, bayan Allah ya bar da shi irin wannan? Babu iya shiryar da shi, an uwa musulmi. Afala tadhakkarun, shin ba za ku wa'azantu, ku yi tunani, ku bi wannan littafin Alqur'ani na Allah ba? Yace mana,
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Yace mana, Yace Wa qalu, mutanen naka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma kafirai ake magana.
Sun ce mahiya, wannan rayuwa da muke yi a duniya da aka ce kuma za mu mutu a tada mu in kiyama ta yi, ai ba komai ba ne illa hayatuna duniya, face rayuwar mu ce ta duniya, na mutu mu mutu, wa na haya ko mu rayu. Ma'ana mu mu mutu, ‘ya'yanmu su taso, ‘ya'yan in sun mutu jikokin su taso, haka za a yi ta yi, amma babu ran da za a yi tashi kiyama, in ji wa'annan kafirai. Wa ma yuhlikuna, kuma suka ce babu mai halakar da mu ya kashe mu mu mutu illa dahar, sai dai zamani. Idan mun ji mun gaji kudu sai mu mutu. Malam kaji kafirai. Wa ma lahum bidhalika min ilmi, Allah ce ba su da sani dangane da wannan. Inhum, ba komai suke tafiya akai ba, illa yazunnun, sai dai zato suke a cikin harkokinsu, ba sa aiki da yaqini. Dan uwa musulmi, ya ce mana
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu, bayyinatin, bayyanannu, masu bayyana ƙarya da gaskiya, masu bayyana hujjoji masu ƙarfi, ma kana hujjatahum, akwai inda aka ce hujjatu ko ya zama ismu kana, wannan kuma ismu kana mahdhufun, haka hujjata shine khabaru kana. Yan uwa musulmi, ma kana hujjatahum, hujjansu bata kasance ba in an ce musu za a yi tashin kiyama a cikin ayoyin Alkur'ani, illa an ƙado, sai dai su ce tubi aba'ina, tunda kun ce za a yi tashin kiyama, to ku zo mana da iyayenmu da kakanninmu wanda suka mutu tintini, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya akan cewa in an mutu za a tashi. Yace mana
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Qul, ka faɗa musu ya Rasulallahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ce da su Allahu Allah yuhyikum, shi ke rayar da ku, kuna yawo a bayan ƙasa, a haife ku ta rayuwa, thumma, sannan kuma yumitukum, shi ne zai kashe ku in lokacin ajalin ku yayi, thumma, sannan ya jama'ukum, Allah zai taro ku ila yawmil qiyamati, zuwa tsawon ranar kiyama don a fuskanci hukunci. La raiba fihi, babu shakka a cikin zuwan tashin kiyaman nan, mai shakka ya daina. Walakin na aktharan nasi, sai dai mafi yawan mutanen duniya, la ya'lamuna zalika, fa sun haka ba inji Allah, balle su yi imani da shi. Yace mana
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
ya ce Walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da mulkin ƙasai walillahi na Allah ne shi kaɗai, shi ke tasarrafi, yudabbirul amra kaifa yasha, shi ke tsara al'amura yanda ya ga dama ya gudana, haka yake gudana tsakanin sammai da ƙasa. Wa yauma, annabi Muhammadu ka gargaɗe su yinin da taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsaya, yauma idin, a wannan rana, yakhsarul mubtiluna, dukkan mabarnata a wannan rana za su yi hasara inji Allah, za su koma cikin wutan jahannam, asara ta tabbata. Yace mana
وترى كل أمة جاثية.
Yace
كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Idan wannan kiyama ta tsaya inji Allah, watara, kana gani kai da kalati filin kiyama, kulla ummatin, dukkan al'umma tun daga Annabi Adamu har zuwa na ƙarshe, zaka ga al'umma jafiyatan, a durƙushe, sun yi down ne ko menene a gaban Allah su tabaraka wa ta'ala. Kullu ummatin, kowace al'umma, tudu'aran nan za a kira ta ila kitabiha, zuwa ga littafinta. Akwai littafin aiki, akwai littafin da aka ba annabinsu ya kai musu. Kamar Annabi Ibrahim an ba shi suhufi Ibrahim, kamar Annabi Musa an ba shi attaura, kamar Annabi Isa an ba shi Linjila, kamar Annabi Dawuda an ba shi zabura. Yan uwa musulmi, Wa'annan littattafai ne. Sannan kuma akwai littattafai na aiki wanda mutum tun da ya balaga ake rubuta masa abin da yake aikatawa har zuwa ranar da zai mutu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan littafin shi ma yana nan, wato za a tafi da shi ranar kiyama, yana hannun mala'iku, za su kai wa Allah abin da suka rubuta. Wayannan littattafai guda biyu za a kira mutane zuwa ga wayannan littattafai. Littafin da aka aika muku, me kuka ansa wa manzanni? Ma za a jattumul mursalina, da aka aiko wa manzanni littafin nan, me kuka ansa musu? Sannan kuma za a zo da littafin ayyukan kowane mutum, ‘yan uwa musulmi, har ma yana ce mali hadal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa. Wani irin littafi ne wannan, bai barin ƙaramin laifi da babban laifi face sai ya rubuta, gashi mun gani. To wannan za a kira mutane, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafinsa. Allah ya ce al-yawma, a yau dai filin kiyaman nan kenan, tujzauna, za a sakan ka muku ne kadai ma kuntum ta'maluna, abinda kuka kasance kuke aikatawa. Kowa abinda ya aikata to da shi za a masa sakamako, yan uwa musulmi. Ya ce mana
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Ya ce mana malam,
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Haza kitabuna, Allah ya ce wannan shine littafinmu, littafin da ya aiko wa annabawa, Ƙur'ani na ciki. Sannan littafin ayyukan da aka rubuta wa kowa yana nan a filin kiyama a halarci. To wannan littafi Allah ya ce yantiqu alaikum, yana yin magana akan ku bil haqqi, da gaskiya. Duk abin da aka karanta muku a cikin littattafan aikinku, malam ba zankan, mala'iku ne suka rubuta, kuma su kiraman katibina ya alamuna ma taf'alu, masu daraja ne, ba za su rubuta maka ƙarya ba, ba za su maka ƙage ba. Sannan kuma littafinmu da muka aika muku, ‘yan uwa musulmi, in ji Allah, yantiqu alaikum, yana muku magana, yana muku wa'azi bil haqqi, da gaskiya. Duk abin da littattafan da muka aiko suka gaya muku, ‘yan uwa, Allah ya ce gaskiya ne, in ji Allah, yau zai tabbata a filin kiyaman nan. Inna, Allah ya ce lalle mu kunna, mun kasance, nastansiku, muna rubuta, muna shirya, ma kuntum, duk abin da kuka kasance, ta'maluna, kuke aikatawa. Nasku a nan ba na shafewa ba, na rubutawa. Duk abin da kuka rayu a duniya kuna yi, duk kowane motsi, Allah ce muna rubutawa, mala'iku mu suna rubuta mana. Sai ya ce mana
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته.
Sai ya ce mana malam,
ذلك هو الفوز المبين.
Fa amman ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani a filin kiyaman nan, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, malan su ba su da matsala tsakaninsu da ubangijinsu. Da an tada kiyama, fa yudkhiluhum rabbuhum, ubangijinsu zai shigar da su fi rahmatihi, cikin rahamarsa, ai fi jannatihi, a cikin aljannarsa. Allah ya ce zalika, a ce an je lahira mutum ya samu haka, Allah ya ce huwal fawzu, shine rabo almubin, wanda yake a fili a bayyane. Ya ce mana
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Allah ya ce wa amman ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, suka kafircewa Allah, suka kafircewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suka kafircewa Alqur'ani, su da an tsaye da kiyama za a kai su wuta, za a ce alam afalam takun ayati tutula alaikum, shin ayoyina ba su kasance sun zo muku ba? Tutula alaikum, ana karanta muku su a duniya, an ce ayi kaza a bar kaza. Fastakabartum, kuka yi girman kai, wa kuntum, kuka kasance qauman, wasu irin mutane, mujrimina, masu laifi, waɗanda suka kangare wa Allah, ba ku ba ne. Yace mana
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة.
Yace mana
قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Wa idza qila, a nan duniya idan an ce musu inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah na tashin kiyama gaskiya ne. Wasa'atu, tashin kiyaman nan da Allah ya ba da labari, la raiba fiha, babu kokonto a cikin ta, babu shakka za ta zo. Ku ɗin nan kuntun sai kuka ce ma nadari masa'atu, mu ba mu san abin da ake kira tashin kiyama ba. Malam, kaji abin da kafirai suke faɗa. Inna zunnu, ba abin da muke zato ga wannan tashin kiyama illa zanna, sai dai mummunan zato. Ba mu yi tsammanin za a yi tashin kiyama nan da kuke faɗa ba. Suka ce kai wa ma nahnu, mu ba mu zame bi mustaiqinina, masu yadda su sakankance da tashin kiyaman nan ba, mu ba mu yadda ba. Mala, haka suka faɗa a ya ce mana.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wa badalahum, gashi kuma ya bayyana gare su, sayyi'atu ma amilu, dukkan mugun abun da suka aikata, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya bayyana gare su. Wa haqa bihim, gashi ya sauka a kansu, ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suka kasance suke izgilanci da shi a nan duniya, inji Allah. Allah ce gashi ya sauka a kansu, izgilancin ya koma kansu, za su tafi wutar jahannama. Yace mana.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار.
Ya ce malam.
ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wa qila al-yawma, sai a ce musu a yau wannan tashin kiyama da aka kawo ku, nan sakum, Allah ya ce mu ma mun manta da ku, aina tarukukum, mun bar ku, mun manta da ku, kama nasitum, kamar yadda kuka yi mantuwa, liqa'a yawmikum, da gamuwarku da ranan ku, haza wannan an gaya muku kuka biris kuka ce ba ku yadda ba, to yau mu ma mun manta da ku a cikin wutar jahannama. Wa ma'awakumun naru, makoman ku shine wuta, inji Allah. Wa malakum, kuma ba ku da min nasirina, masu taimakawa wanda za su hana a muku azaba. Allah ya ce ba ku da shi. Ya ce mana.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا.
Ya ce mana malam.
فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Allah ya ce zalikum, abin da yasa ake muku wannan azaba, bi annakum, domin ku a nan duniya, ittaqattum ayatin lahi, kun riki ayoyin Allah huzuwan da izgilanci. Malam, ka je kai ta lissafi kaga izgilancin da ake wa Alqur'ani. Wa garratkumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe ku, inji Allah. Fal yawma, to a yau, lamul ahadi kenan, a yanzu a tashin kiyaman nan, la yukhrajuna minha, ba za a fidda su daga cikin wutan nan ba. Wala hum, ba su zame kuma yusta'tabuna, wanda za a ba su dama ba balle su kawo hanzari, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba za ba su yi magana ba. Yace mana.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Yace mana.
وله الكبرياء في السماوات والأرض.
Yace.
وهو العزيز الحكيم.
Falillahi alhamdu, godiya kaf gaba ɗaya malam, ko da daɗi ko ba daɗi, ta tabbata ga Allah shi kaɗai. Da mai jin daɗi da wanda ke jin wahala dole ya ce alhamdulillah. Sama da ƙasa, in ji Allah. Kuma a lahiran ma shi za a godewa, wa lahul hamdu fil menene fil ula wal akhirah. A lahiran ma shi za a godewa, a duniyan ma shi za a godewa. Rabbi samawati, ay khaliqis samawati, wanda shine ubangijin sammai, mahalucin sammai, wa rabbil arabi, kuma ubangijin kasai, mahalucin kasai, rabbil alamin, ubangijin dukkan halitta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa lahul kibriya'u, dukkan girmamai girmamai, baya shawara da kowa. Idan zai yi abu ba zai wani ba, idan zai yi wani abu ba zai kira majalis, a'a, fa'alul lima yuridu, abin da ya ga dama shi yake aikatawa. Yiwa mai tambayansa babu. Don haka walahul kibriya'u, duk girma irin wannan ya tabbata ga Allah. Fis samawati, a cikin sammai ba shi da abokin tarayya, wal ardi, haka nan a ƙarƙashin ƙasa ba shi da abokin tarayya.
Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi mai karya wanda ya saba masa, al-hakimu, goni ga tsara dokokinsa. Sai ya ce mana:
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم.
Na.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Suran gaba da sun tsallake ta. To, suratul Jasiyati ta kare. Abinda muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Yanzu za mu shiga suratul Ahqaf ce ko? Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Hamim. Ku saurara mu ji me Allah yake so ya gaya mana. Yace tanzilul kitabi, kun ji abin da yake so ya faɗa, saboda yana kawo irin wannan don masu shakkan Qur'ani su daina, ɗan uwa musulmi. Yace tanzilul kitabi, saukar da wannan littafi na Alqur'ani, minallahi, daga Allah ne. Malam kun ji, al-azizi ko mabuwayi, al-hakimi, gwani ga tsara dokoki. Abinda Allah ya tsara shine daidai, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Na'am.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Allah ya ce ya Rasulullahi, ka gaya musu, ma khalaqana samawati wal arda, ba mu halarci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasa, illa bil haqqi, sai don gaskiya, li tadbiqil haqqi alal ardi, don a tabbatar da gaskiya a bayan ƙasa. Ana son duk abin da za su yi mutane da suke ƙarƙashin ƙasar nan su tabbatar da gaskiya, duk abin da za su yi su yi gaskiya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ajalin, kuma an yi su zuwa wani lokaci musamman wanda aka ambata. Idan ajali ya zo, malam, ba a kwana a duniya, rannan za a koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Walladina kafaru, ma wa'anda suka kafirta, amma unziru, dangane da abin da ake musu gargaɗi, mu'ridun, sun bujire, sun kai da kai, sun karyata, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Ituni bi Allah ya ce qul ara'aytum, Annabi Muhammadu ka gaya musu, ku bani labari, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, mata da una ko abinda kuke bauta masa min dunillahi, ko ba bayan Allah nan, tunda kuna bauta musu, aruni, ku gwada mini, ma za khalaqu min al-arabi, daga cikin halittun da suke bayan ƙasa gaba ɗaya, ku gwada min abin da suka halitta. Sun halitta kiyashi? Babu abin da za su iya halitta. Aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati, ko kuwa suna da tarayya da Allah wajen halittar sama, sun miƙa wa Allah bulo ko kurangan da zai taka, ko sun miƙa masa ruwa, ko sun masa kwaɓan ƙasa da zai gina sama? Ku gwada mini, in ji Allah. Am lahum shirkun fi samawati. Yace ituni bi kitabin min qabli hada, ku zo mini da wani littafi mai nuna cewa ga abin da suka halitta, mai nuna cewa sun taya Allah ginin sama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, min qabli hada, kafin wannan Alqur'ani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Aw atharatin min ilmin, akwai masu ja da alif ko ja, akwai kuma wayanda suke babu alif din, aw atharatin ko atharatin, aw atharatin ko min ilmin in kuntum sadiqin, ko ku zo da wani gurbi na ilimi idan ba ku da littafin da aka ba ku mai magana akan wannan abin da ku zo da wani gurbi wanda aka samu na da da can na labari wanda zai nuna cewa ga abin da suka halitta ko kuma sun taya Allah ginin sama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne akan cewa za a bauta wani ba Allah ba ko za a haɗa Allah da wani. Ya ce mana:
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
wahum an Wa man adallu, ba mafi bata in ji Allah a duniya, mimman yad'u min dunillahi, kamar wanda ke bautawa koma bayan Allah, ko mala'ika, ko annabi, ko waliyi, ko wani abu dai, ko duwatsu, ko kuma gumaka, ya dai samu wani abun da yake bauta masa kuma bayan Allah, bai bauta wa Allah ba, to babu ɓacecce a duniya kamar sai in ji Allah. Mai da min dunillahi man la yastajibu lahu, yana bautawa abunda baya ansa masa inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin duk abunda ka bauta masa bai son ka bauta masa ba. Allah ko in ka bauta masa ya sani, in ka roƙe shi ya ansa maka. Amma waɗancan da ake bauta musu, malam, ba su san ma an bauta musu, balle su ansa, balle su baka lafiya, balle su azurta ka, balle su kare ka daga wuta, balle su saka aljanna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mimma yad'u min man la yastajibu lahum an du'aihim ghafiluna. Su dangane da bautan da suke musu da kiran da suke musu biya musu buƙata, su suna rafkane ma ba su san an kira su ba, in ji Allah. Ya ce mana:
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Allah ya ce wa idza hushiran nasu yawmal qiyamati kenan, idan an taro mutane ranar kiyama, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa idza kanu lahum a'da'a, to a ran nan wa'anda suka riƙa suka bauta musu nan za su kasance abokan gaba gare su, za su yi zage-zage tsakaninsu da waɗanda suka bauta musu, su ce mu ba ku bauta mana ba, su ce ku muka bauta wa. A nan za a yi ta zage-zage suna husuma, in ji Allah. Har inda Allah zai ce musu: la taqtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Kar ku yi husuma, kar ku yi jayayya a gaba gare ni, kafin ku zo ma an shirya muku narkon azaba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana: Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Muje gaba.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyinmu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, qala alladhina kafaru, wa'anda suka kafurta sai su ce lil haqqi, ga gaskiyan nan da ta zo musu, shine alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da gaskiyan ta zo musu, sai su ce hadha sihirun mubin, wannan asiri ne wanda yake mabayyani, wato annabi Muhammadu ya zo da shi, wato alqur'ani suke wa wannan irin maganganu. Yace mana:
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Na'am. Kafa bihi. Na'am. Yace menene? Am yaqulu naftara, annabi Muhammadu ko suna cewa kai annabi Muhammadu ne ya kirkiri wannan alqur'ani. Allah ya ce kul, ka gaya musu, iniftaraytuhu, idan ni na kirkiro alqur'anin nan na zo na ce muku kuma Allah ne ya kawo, malam, kenan a nufin su kaga annabi yayi musu ƙarya kenan. To fa in menene? Fala tamlikuna li min Allahi shay'a, ku ba za ku mallaka mini ku kare mini komai daga azaban Allah ba. Idan haka kawai na kirkiro Qur'ani na zo na gaya muku na ce daga Allah, idan Allah ya kama ni da azaba, wato fala tamlikuna li min Allahi shay'a, ba za ku iya kare mini komai daga azaban Allah ba. Allah ce huwa a'lamu bima tufiduna fi, Allah shine mafi sanin abin da kuke kutsawa a cikinsa, maganganun da kuke yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah shine mafi sani da wannan, inji Allah. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum. Allah ya ce kafa bihi shahidan, annabi Muhammadu ka faɗa musu Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da tsakaninku. Wa huwal gafuru ko Allah shine mai gafara liman taba, ga wanda ya tuba, arrahimu, mai jinƙayin bayinsa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
In attabi'u.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Allah ya ce menene?
ما كنت.
Qul ma kuntu bid'an minar rusuli. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa musu ka ce ma kuntu bid'an, ba ni ne farau ba, ba ni ne farko ba, minar rusuli, daga manzanni. Kafin ni in zo manzanni sun riga sun wuce da yawa. Annabi Muhammadu, ka faɗa musu haka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma adari ma yuf'alu bi, kuma ni Annabi Muhammadu ban san gaibi ba, ban san abin da Allah zai aikata da ni ba, wala bikum, balle ku, an jima ko yanzu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Muhammadu, Allah ya ce masa ya faɗa musu haka, ban san abin da za a yi da ni ba, ban san abin da za a yi da ku ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce mana in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ba abin da nake bi illa ma yuha ilayya, sai abin nan da ake mini wahayinsa, shine Alqur'ani. Ya ce mana wa ma ana illa nadhirun mubin, ni ban zamo wani mala'ika ba ko wani mutum mai mulki ba, illa nadhirun, face mai gargaɗi ne, ko mubinun, mai bayyana gargaɗi a fili.
وما أنا إلا
Sai ya ce mana
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم.
Ya ce mana
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya ce menene?
قل أرأيتم.
Qul ara'aytum, ku bani labari. Allah ya ce Annabi Muhammadu ka faɗa musu ka ce ara'aytum, ku bani labari, in kana ai hadal qur'an, idan wannan alqur'ani ya kasance min indillahi, daga Allah ne ya turo shi, wa kafartum bihi, ko kuma kuka kafirce masa. Malam, kaga an samu saɓani, gashi daga Allah ne kuma gashi kun kafirce masa. Wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani Isra'il, haka ne ko? Wa eh wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi, gashi mai shaida yana shaida daga cikin bani Isra'ila akan misalin irin wannan alqur'ani. Annabi Isa alaihi salamu da ya zo ya ce ya ati min ba'd ismuhu Ahmadu. Sauran littattafai kuma sun yi maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alqur'ani ya samu shaida kafin ma a saukar da shi, ƴan uwa musulmi. Wa shaida shahidu min bani Isra'ila ala mislihi fa amana, kuma yayi imani da shi, wastakbartum, ku kuma kuka girman kai kuka kafirce wannan alqur'ani, inji Allah. Yace mana inna Allah, lalle Allah, la yahdi, bai shiryar da alƙawman mutane, azzalimina, waɗanda suke azzalimai, waɗanda suke ƙauracewa abinda Allah ya turo musu.
إن الله لا يهدي
Sai ya ce mana
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafurta malam sun ce law kana lil ladina amanu, ko ga waɗanda suka yi imani da alqur'ani da Annabi Muhammadu, kafiran suka ce wa masu imani law kana khairan, ai da wannan alqur'ani da aka kawo musu da ya kasance alheri ne. Malam, ku ji kafirai, ma sabaquna ilaihi, ai da wa'annan da suka ce sun yi imani da Muhammadu, ai da ba su riga mu zuwa gare shi ba. Wa kaji su sun Kano Qur'ani ba alheri ba ne. Ashe da alheri ne da sahaban Annabi ba su riga su zuwa imani da alqur'ani ba. Wa idh lam yahtadu bihi, a lokacin da suke faɗan wannan magana fa ba su imani da alqur'anin ba. Fa sayaquluna, da sannu ma za su riƙa cewa hadha ifkun qadimun, wannan qur'ani da Annabi ya zo ya ce daga Allah, wannan ifkun kiran ƙarya ne, qadimun da ɗu Annabi Muhammad ya ɗebo ya ce musu alqur'ani. Ya ce mana
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Ya ce mana
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا لينذر الذين وبشرى للمحسنين.
wa bushra Ya ce mana wa min qablihi, kafin zuwan alqur'ani, kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa.
ومن قبله
Don haka alqur'ani ba shine farkon saukar da littafi ba, balle a kishi, balle a masa izgili, balle a ce sabon abu. A wa min qablihi, kafin a aiko alqur'ani, kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa, shine at-Taura. Imaman ko Allah ya ce shi ma littafin Annabi Musa jagora ne mai shiryar da mutane, wa rahama, kuma sannan jagoran mutane ne, sannan kuma rahama ce daga Allah, wanda ya bi shi yayi aiki da shi zai samu aljanna in kiyama ta yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa min qablihi kitabu Musa Imam wa hadha kitabun, to wannan littafi kuma na alqur'ani musaddiqun, wato mai gaskata at-Taura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahim, lisanan arabiyya, kuma da harshen Larabci aka saukar da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, liyunzira allazina zalamu, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi waɗanda suka yi zalunci ga Allah da ya yi su, suka je suna bautawa gumaka, su ne azzalimai, don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi irin waɗannan mutane. Wa bushra, kuma alqur'ani ya zama albishir lil mu'minina ko lil muhsinina, ga masu kyautata aiki. Duk wanda ya aiki da alqur'ani, Allah ya ce zai samu aljanna. Don haka an masa albishir, in ya aiki da alqur'ani zai samu aljanna. Sai ya ce mana
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladina, lalle wa'anda, qalu, suka ce, rabbuna Allah, Ubangijinmu shine Allah, abun bautanmu shine Allah, ba za mu yi koyi ba sai abun da Allah ya ce, mun tsaya a littafin Allah. Sun mastaqamu, kuma sannan suka yi tsaye a kai, suka yi haƙuri da walaƙanci da izgilanci da duk abin da ake musu na ɓatawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To fala khawfun alaihim, in an tada kiyama wayannan ba su da tsoro a inda suka fuskanta na wahalar lahira, Allah ya kare su. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin cikin duk abin da suka bari a baya na arziki da duk abin da suka bari ba, domin an ba su abin da ya fi wannan abin da suka bari a duniya. Ya ce mana
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Ula'ika, irin waɗancan mutanen kirki da Allah ya faɗa yanzu, ashabul jannati, su ne ‘ya'yan aljanna. Kaji Allah da kansa mai aljanna ya ce su ne ‘ya'yan aljanna. Ana ta da kiyama za a sa su a cikin kayansu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashabul jannati khalidina fiha, kuma suna madawwama a cikin ta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa'ada sidiki wa jaza'an bima kanu ya'maluna, wannan sakamako ne saboda abin da suka kasance suke aikatawa a nan duniya. Yan uwa musulmi, aljanna gidan aiki ne, a dage ai aiki, a dage ai aiki a samu wannan aljanna. Sai ya ce mana
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Ya ce mana Ya ce mana malam Allah ya ce wa wasainal insana, mu Allah mun yi wasicci ga ɗan adam, mun yi wasicci ga mutum, mun yi umarni ga mutum, wato in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, a game da iyayensa mahaifa guda biyu, ya kyautata musu ihsanan, kyautatawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar yi wasa da iyaye, duk abin da Allah ya ɗora maka, lafiyansu, wurin zamansu, abin da za su ci, suturansu, ka kula da shi, abin da Allah ya ɗora maka kenan, ɗan uwa musulmi. Husna, ihsanan, kyautatawa. Hamalat ummuhu, shi ɗan adam ya tuna fa mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa kurhan ko a wannan ƙira'a kenan, kurhan, A bisa dole, wa wada'athu kurhan, ay wahanan ala wahani, wahala akan wahala, gajiya akan gajiya, shine kurhan wa wada'athu kurha. Haka ta ɗauki cikin nasa a dole, sannan kuma ta haife shi a dole. Malam, babu daɗi. Wanda duk yake tare da mace wacce take da ciki, to ya san irin wannan, indi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa wada'atu kurha wa hamluhu, kuma da ɗaukan cikin sa, wa fisaluhu, da yayansa. Allah ya ce 30 shahara, wata 30 ne cif, ƴan uwa musulmi. Wato wata 30 daga ɗaukan cikin zuwa yaye na shekara 2, za a samu wata 30, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don an ce wanda zai shayar, wal walidatu yurdi'na haulaini ko kamilaini liman arada an yutimma raba'a. Mata da suka haifi ‘ya'ya, to su shayar da ‘ya'yansu haulaini, shekaru 2, kamilaini, cike ku cif cif, shekara 2 yana shan nono. Amma Allah ya ce liman arada an yutimma raba'a, ga wanda yake nufi ya cika shayarwa. To cika shayarwa shekara 2 ne, ‘yan uwa musulmi. Don haka ashe kenan idan shekara 2 ba ta cika ba, tun da Allah ya ce liman arada an yutimma raba'a, ga wanda yake nufi ya cika shekara 2n, to sai ya cika. Amma idan an samu larura ta gitta, akan zo wani lokaci ciwon nono, haka ne ko ba haka ba? Wani lokaci kuma ya zama nonon babu mai, babu ruwa. Wani lokaci kuma ya zama yaro dai, ko kuma an samu wani ciki, ana ga kila nonon da zai sha zai cutar da shi. To duk dai larurori irin wannan suna zuwa, in ji Allah. Ko ku a'a, yaron nan ya zama angarma, bai shi da matsala, ya kama tuwo tun shekara 2n ba ta yi ba, komi yana ci, aka ga wannan, to nan ma za a iya yin shawara don a yaye yaron tun bai kai shekara 2, Allah ya yarda. Amma ga wanda ke so ya cika shayarwa, to shekara 2 ne cif cif, in ji Allah, za a cika shayarwa. To kuma an ce daga ɗaukan cikinsa zuwa a yaye shi wata 30, haka ne ko? 30 shahara. To idan an cire a shekara 2 na shayarwa a cikin wata 30, wata nawa ya rage mana? Wata 6. Da wannan ne idan kayyo amarya wata 6 ta haihu, magana ta ƙare, ɗanka ne, ɗanka ne. Yawwa, kana magana sai an je a maka bulala 80 in ka ce ba ɗanka ba. Eh, ƙwarai da gaske. Yau ina za ka samo mishi uban shi? Kai ne ubansa. Don haka Ƙur'ani ya baka ɗanka. Wata 6, ba ku kuna ce akwai bakwai ni ba ko? To Allah shi kuma akwai shidanni. Shi daga shidanni ya fara in ku bakwai ni ne. Ma ana ce bakwai ni din shi ma bai kai shekarun haihuwa ba ne ko? Bai kai watannin haihuwan ba. Haka ne ko ba haka ba? To shi ko Allah sai ya fara daga shidanni. Don haka in ka yi aure matarka ta haihu, wato a wata 6, magana ta ƙare, ɗanka ne. Sai maganar shayarwa kawai, ‘yan uwa musulmi. To don haka, haka Ƙur'ani ya zo ya lissafa wannan abubuwa, ‘yan uwa musulmi. Don haka Allah ya ce wa wasainal insana bi walidayhi husna, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. To yanzu gashi nan daga ɗaukan cikinsa har an yaye shi, in ji Allah. To da haka zai dogara hatta idza balaga ashuddahu, har ya kai ƙarfinsa. Ina ne ƙarfinsa? Allah ya yi ƙarin bayani, wa balaga 40 sanatan, ya kai shekara 40. Daga shekara 40 to mutum ya cika hankalinsa. Daga shekara 40 mutum ya cika wato abin ɗin ƙarfinsa. Daga shekara 40 in kaga mutum ya yi rashin hankali, to dama mahaukaci Allah ya yi shi. Kenan ba zai hankali ba. Amma daga shekara 40 ɗin nan, to shikenan komi ya tafi daidai, ba za ga mutum yana hauka ba, ba za ka mutum yana yin wani abu ba. ‘Yan uwa musulmi, 40 sanatan, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan, qala rabbi. To daga ya kai shekara ba ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, in dan ƙwarai ne, ya ce auzi'ini, ya Allah na, ka lunƙuma mini, ka cusa mini, in ji wannan mutumin, idan mutumin Allah ne, mutumin kirki ne wannan yaro, in ya kai baka hankalinsa, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Ka kimsa mini, ka sa mini a zuciyata, na samu yanda zan gode wa ni'ima ta, ni'iman nan da ka mini, wa ala walidayya, in gode wa ni'iman da kai wa mahaifana, sun haife ni lafiya, sun yaye ni lafiya, yau na zama mutum. To ka tura mini a cikin zuciyata, ka lankwanta mini in samu daman da zan gode wa wannan ni'ima taka da kamin, in gode wa ni'ima da kai wa ala walidayya, wato kuma wa an a'amala salihan, kuma ka tusa min yadda zan samu na yi aiki na ƙwarai, tarabahu, da za ka yadda da shi ya Allah. Wato an samu ɗan ƙwarai kenan, mutumin kirki. Wa aslihi li ko kuma sannan ka gyara mini al'amarina, ka shirya mini al'amarina ya zama kan daidai. Wa aslihi li fi zurriyati, kuma ka gyara min zuriyata ma ta zama zuriyar ƙwarai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inni tubtu ilaika, kuma ya ce Allah na tuba zuwa gare ka, na dawo zuwa gare ka, ka gafarta mini dukkan laifuka na sai abin da kace ya Allah. Tutu ilaika wa inni minal muslimina, kuma ni ina daga cikin musulmi wa'anda sai abin da kace za mu yi, inji Allah, inji wannan mutumin. Sai ya ce mana:
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Yace inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allah ya ce ulaika alladhina nataqabbalu anhum sayyi'atihim ko ahsana ma amilu.
ahsana ma
Wa'yancan su ne wa'yanda muke karɓa musu mafi kyawun abun da suka aikata. Irin wannan mutumi ne wannan maganganu masu kyau, ya roƙi Allahnsa ya cusa masa, ya gode masa ni'imansa, sannan ya gode ni'iman da aka yi wa iyayensa, sannan shi yana daga cikin musulmi kuma ya tuba zuwa ga Allah. To su ne wa'yanda na taqabbalu anhum ahsana ma amilu, su ne wa'yanda muke karɓa musu, inji Allah, mafi kyawun abun da suka aikata na ƙwarai. Wa natajawazu, kuma su ne muke tsallakar da su, mu wuce da su, an sayyi'ati, mu tsallakar da su ga miyagun ayyukansu, mu yafe musu shi, mu kankare musu shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. An sai abin fi ashabil jannati, kai irin wannan mutumin ne yana daga cikin ƴaƴan aljanna. Allah ya ce wa'ada sidiki, wannan alƙawari ne na gaskiya. Duk wanda ya siffantu da irin wannan mutum, Allah ya masa alƙawari in an tada kiyama zai bashi aljanna. Wa'ada sidiqil ladhi kanu yu'adun, wannan shine alƙawari wanda suka kasance ake musu alƙawarin sa tun a nan duniya. Duk wanda ya siffatu da wannan yana da wannan alƙawari, Allah zai sa shi a aljanna. Sai ya ce mana:
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق.
Ya ce mana malam.
إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Wallazi qala liwalidayhi, wannan kuma yanzu za a yi magana mutumin marar kirki, an gama da mai kirki. Wallazi qala liwalidayhi, duk kuma wanda ya ce mahaifansa guda biyu uffil lakuma, tir da ku. Malam, kaji wani mutum kuma malam ya ce wa iyayen ata idani niya, za ku riƙa mini alƙawari da baba da mama, tasniya, za ku riƙa mini wato alƙawari an ukhraja, idan an tsaye da kiyama za a fito da ni an zama rayayye kashi na biyu bayan wannan rayuwa da nake ciki. Malam, kun ji wani irin mutumin da yake faɗa wa iyayensa, ata idani ni an ukhraja wa qad khalatil qurunu min qabli. To da kuke ce za a mutu zan ta za a tada ni, ai wasu al'ummomi sun mutu kafin mu yi in zo. Malam, kaji yana musun tashin kiyama. Wato wa qad khalatil qurun min qabli wa huma yastaghithani Allah, saddadan kangarere yake faɗa musu irin wannan, wa huma alhali shi kuma uwar da uban yastaghithani Allah, suna neman agajin Allah akan wannan yaro. Malam kuji, suna yastaghithani Allah wailaka, suka ce kaitonka, Amin, kai imani da Allah, kai imani da tashin kiyama. Inna wa'adallahi haqqun, ko? Lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Fa yaqulu, sai ya ce da su, ma hadha, ai wannan ba komi ba ne labarin da aka bayar, illa asatirul awwalin, face tatsuniyoyi ne na mutanen farko waɗanda aka samu aka rubuta, aka ce in an tada, in an kiyama ta zo za a tada mutane a maida musu da ransu. Yace mana,
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
Yace mana,
إنهم كانوا خاسرين.
Yace mana, ulaika alladhina haqqa alaihimul qawl, irin waɗancan duk a inda suke ire-iren su inji Allah, haqqa alaihimul qawlu, kalman azaba ta tabbata a kansu, kuma za a haɗa su fi umamin, a cikin wata al'umma, qad khalat min qablihim, wanda ta riga ta mutu kafin su su zo.
أولئك الذين
Al'umman minal jinni wal insi, daga al'umman aljanu da na mutane. Innahum, lalle su irin wayannan, kanu, sun kasance, khasirina, masu asara ne a filin kiyama, wutan jahannama za su tafi. Sai ya ce mana,
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Wali kullin, kowanne daga cikinsu, da mutumin kirkin da mutumin banzan, kowannensu darajatun, yana da irin darajojinsa, mimma amilu, daga abun da suka aikata. Idan mutumin kirki ne, yana da darajoji a cikin aljanna. Idan mutumin banza ne, yana da muyagun darajoji a cikin wuta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wali kullin darajatun mimma amilu wal yuwaffiyahum a'malahum, kuma Allah zai cicika musu sakamakon ayyukansu, wa hum la yuzlamuna, alhali ba a zaluntansu, yanda suka yi haka za a musu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace mana,
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Wa yauma, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka gargaɗe su, ka tuna musu yinin da yu'radul ladina kafaru, za a gitto da waɗanda suka kafirta, sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun kafirce wa alqur'ani. Ranan da za a gitto su a gaban Allah, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yawma yuradul ladina kafaru nari, sai a ce da su, azhabtum tayyibatukum fi hayatikum dunya, dukkan jin daɗi da aka baku kun tafiyar da shi a banza a rayuwanku na duniya, ba ku nemi aljanna ba, kun kole a duniya duk abin da aka ni'imta ku da shi. Azhabtum tayyibatukum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha, kuma kun ji daɗi da shi, ba ku nemi lahira ba, gashi kun zo lahira. Fal yawma, yau, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, a ranar kiyaman nan ya ce mana, tujzauna azabal huni, za a sakanka muku da azaban walakanci, in ji Allah. Nan ba na ati ba ne, azabar walakanci, wato azaba ta walakanci wanda za ta yi jaga-jaga da mutane a cikin gidan wutan jahannama, in ji Allah. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi, za a saka muku ne saboda abin da kuka kasance kuka yi ta girman kai. Ana yamu ce muku ga abin da Allah ya ce, kuna tafiya ko alama ba ku nuna ba, ƴan uwa musulmi, kuna girman kai, kun ki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bima kuntum bi ghairi alhaqi, ba tare da dalili ba, ba tare da hujja ba, wa bima kuntum tafsukuna, da kuma abin da ko kasance kuke yi na fasikanci, saboda haka za a sakan ka musu da wannan azaba ta walakanci. Allah Ubangiji ya kare mu. Abinda muka karanta da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda muke a duniya, Allah Ubangiji ya tara mu alana ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka, wannan Najeriya ta mu, Allah ka zauna da mu lafiya. Kashe-kashe da buge-buge da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu, Allah ka yaye mana, ka kawo mana kwanciyar hankali.
Matsatsi da ake ciki da rashin abinci da rashin samun kuɗi da ciniki da ya tsaya ga 'yan kasuwanmu, manyansu da ƙananansu, Allah Ubangiji ka dawo da walwalan arziki da wadata albarka alƙur'ani. Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.